Assalamu alaikum, fatan alkhairi. Boom. Shugaban ƙasar Amerika ya umarci da sojojinsa wa'anda suke ba da horo na atisaye a Koriya ta Kudu. Ya ce ya umarce su da su rage yawan sojojin da suke da a Koriya ta Kudu. Manema labarai suka tambaye sa, ya ce Koriya ta Kudu ta ƙi ta taimaka masa a cikin yaƙin da yake yi tsakaninsa da Iran. Saboda haka ya kamata a rage taimakon da ake mata. Sannan kuma sai ya ƙara da cewa a cikin siyasa, ya ce Koriya ta Arewa, Kim Jong, ka san shi ai, wannan ɗan guntun nan wanda bai ɗaukar reni. Trump ya ce suna da kyaukyawar alaƙa mai kyau tsakaninsu da Koriya ta Arewa. Ya ce akwai mutunci tsakaninsu, akwai kyaukyawar alaƙa. Na san za ka iya gane wani abu a cikin wannan siyasa, wannan labarin da shugaban ƙasa Amurka ya sa aka yada. Abu na farko shine Koriya ta Kudu da Koriya ta Arewa ba sa shiri da junansu. Sun kasance ƙasashe guda biyu ne, ƙasa guda ce wadda aka raba ta tun a zamanin baya. Tsakaninsu akwai yaƙi, tsakaninsu akwai ɗarɗar, tsakaninsu babu zaman lafiya. Wannan siyasa ce ta mutanen Turawa, wanda ɓangare guda idan ya ƙi biya musu buƙatunsu yadda suke so, sai su koma wajen ɓangare guda. Yanzu a bayanin da ya ruwaito, wannan bayanin yana nuna cewa Trump yana barazana ne na cewa yana son ya koma ya ɗarma alaƙa tsakanin shi da Kim Jong, saboda ya ga wancan shugaban Koriya ta Kudu ta ƙi kama masa ya yi yaƙi da yake yi Gabas ta Tsakiya da Iran. Sun ƙiya, suka ce ba za su shiga wannan yaƙin ba, ba za su kama masa. Ta dalilin haka ya ce a rage sojojin atisayen da ake ba Koriya wannan lokacin. Ya ce ya kamata a rage wa'annan sojoji. A cikin siyasa babu maƙi na dindindin. Kullum ina faɗin wannan kalma, a cikin siyasa, politik, babu maƙi na dindindin, sannan babu masoyi na dindindin. Maƙiyinka za ya iya ya koma masoyinka a cikin siyasa, wanda kuka jima kuna zamna a tare, wanda ba kwa ga maciji a cikin siyasa, a dare guda za ya iya zama masoyinka. Saboda haka a cikin siyasa, politik, babu maƙiyi na dindindin, babu masoyi na dindindin. Kowane lokaci ɗan siyasa yana iya ya juya maka baya. Kim Jong shugaban ƙasa ne wanda baya ɗaukar reni, dole ne a yi alaƙa da shi, dole ne a ce shi shugaban ƙasa ne wanda bai da tashin hankali, saboda baya taɓa kowa fa. Shi baya taɓa kowa, amma in ka taɓo shi zaka kwashi rabonka. Wannan ita ce ƙa'idar duniya, kada ka taɓa kowa, amma duka wanda ya taɓa ka, idan akwai kyautar da zaka bashi, ka bashi. A Masar kuma an tattauna da shugabin nan Falastin wa'anda suke wakilta ƙungiyar Hamas da Falastinawa, wanda Amurka ta tura shugaba kamar haka wannan da kake gani. An yi babban taro a Masar da shugabin nan Turkiya sun zo wurin wannan taro wajen tattaunawa yadda za a samu zaman lafiya tsakanin Falastinawa sannan da Isra'ila. Bukatun da Amurka ta zo da su a hannun wakilinta shine na cewa ƙungiyar Hamas su aje makamansu, a gina ƙasar Falastin, sannan a kafa ƙasa mai suna Falastin, sannan a sa mulkin ƙasa Gaza da Falastin da hannun 'yan Falastin, ba da hannun Hamas ba. Zai iya yiwuwa, ba zai iya yiwuwa ba, saboda ƙungiyar Hamas da suke yaƙi saboda Falastina sun sani idan suka aje makamai ba tare da wata yarjejeniya mai ƙarfi ba, to Isra'ila da Amurka za su ga bayansu. Bayan ƙare wannan tattaunawa, wannan wakilin da Amurka ta turo ya ɗauki jirginsa zuwa Isra'ila wajen ganin wancan la'anannen firaminista wanda ake kira Netanyahu. Za su ga juna su tattauna bisa kai da yadda za a tsara wannan al'amarin. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya kama Falastinawa ceto. Amma Amurka da Isra'ila, idan Hamas suka aje makamai, ba za su taɓa mancewa ba da harin 7 ga watan Oktoba.
Assalamu alaikum. Idan wannan labari ya muku, za ku iya ku yaɗa sa gaba saboda wani ya amfana. Fatan alkhairi.